Ka shirya? To miƙa masa, yi kansa, yi kansa. Yawwa to. Kansa ne.
Ai bismillah. Ai ka cire kan ba.
A yayan kun? Sai kai zooming, yi zooming. Yawwa.
Idan ya jike sai a sa shi a cikin kwalin. Yi hankali kada ki shafa a jikinki.
Za ka rufe kuma ai. So koma kansu kawai shi kenan.
Eh, wannan abun nan yake da ina kwalin sa yake ne? Ko kwalin? Ina Khalil yake? Okay.
Ya yi haka.
To, kun gyara teburin? Akwai leda da kai. To, ku ya za ku, me za ku ko wajen ku kalla. Su ɗaliban za su yi a nan. Shigo haka. Ku ɗalibai a nan za ku jeru. Kuna kallon da kuma kuna hoto.
Abba.
Abba. Nace kallo za ku yi ko kuna hoto.
Eh, duka gashi nan ana.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To muna ƙara godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana domin ƙaddamar da abubuwa guda biyu na practical ɗin ɗalibai na makarantar Annuri Institute of Natural Medicine, wanda sun gama karatunsu theory. To wanda kuma a ƙa'idar karatun likitanci in an koya ma abu a aji, ya kamata kuma ka zo ka gan shi a zahiri, physically. To a binciken da na yi, sai muka duba muga to wani abu ya kamata a matsayinmu na ƙananu, wani abu ya kamata mu nema wanda zai iya dacewa da jikin mutum wanda za mu yi wannan practical ɗin a kansa. A matsayinmu na wanda mu ba mu da kayan aiki sosai, sai na gano cewa zomo kayan cikinsa suna kama da irin kayan cikin ɗan adam. Ina fatan mun gane. To wanda sai na zaɓi wannan zomo ɗin wanda na ga to shi ya kamata mu yi practical a kansa. Sannan abu na biyu, akwai research da muka yi, muka fitar na ɓangaren maganin ciwon kansa wanda ake kira da surɗan, wato ciwon daji wanda yake addabar mutane, wanda kuma shi ma mun yi forming na ƙungiya domin gabatar da wannan aiki na taimaka masu wannan ciwo na ɓangaren ciwon daji, wanda kuma mun fara wannan aiki muna ba mutane magani kyauta fi sabilillah na ɓangaren wannan natural medicine ɗin, kuma akwai wanda ma sun samu lafiya ma sun warke daga wannan ciwon dajin, wanda kuma muna sa ran insha Allahu za mu ci gaba. Sannan kuma muna ƙara godiya ga shi malam da ya ɗauki wannan nauyi da kuma karɓar wannan ƙudure-ƙudure namu da muka kawo masa, kuma ya girmama abun, kuma ya taimaka mana ya ba mu tallafi. Kuma muna fatan kuma Allah shi ma ya cika masa burinsa da yake cikin zuciyarsa na neman takara ma da yake ta gwamna a jihar Kano. To, abu na biyu shine idan mutum zai fara yin karatun likitanci na jikin mutum, ana fara karatun ne tun daga kan jikin ɗan adam na farko. Wannan ɗan adam na farko ɗin kuma wane ne shi? Shine Annabi Adam.
Wanda dukkaninmu mun samu ne daga sanadiyarsa. Ubangiji ya halicci Annabi Adam, wanda kuma ya ƙirƙire shi da ƙasa, wanda kuma ya ajiye shi bayan ya ƙirƙire shi ko kuma ya halicce shi, ya ajiye shi tsawon shekara 120 ba tare da ya busa mai numfashi ba. Da ya ƙaddara zai busa masa numfashi, to sai ya samar da wasu tsare-tsare a cikin jikinsa wanda dole da su ne zai iya rayuwa, wanda kuma su me suna da alaƙa da likitanci. Duk wani likitanci na duniya a ko'ina yake, abin da kimiyya addinin Musulunci ta fitar yana jikin Annabi Adam. Kowa kwaikwayo da gare shi kuma gada yayi. Sai ya samar da tsare-tsare guda 12 wanda ake kira da Nizam Jismul Insan, wanda ake kira da system of the human body, wato tsare-tsare na jikin mutum wanda zai yi rayuwa a kansu. Ya samar mai da tsari na ɓangaren farko wanda ake kira aljihazu alkail azam, shine skeletal system, tsarin kashi na jikinsa, wanda duk muna da kashi. In ba mu da kashi a jikin, ba za mu kasance masu lafiya yadda ya kamata ba. Sannan ya samu masa da mai tsarin abin da ake kira da tsarin jijiyoyi kuma a jikin wannan kashin, wanda ake kira da nervous system. Sannan kuma ya samu mai da tsarin numfashi, ɓangaren respiratory system, yadda ɗan adam zai iya yin numfashi. Sannan kuma ya samu masa da ɓangaren muscular system, front and back, wato tsarin nama da yake baya da kuma wanda yake gabansa, wato nan ta gaba da kuma bayanka. Sannan kuma sai ya samu mai tsarin to ya kuma za a yi haihu. Sai ya samu masa da tsarin da ake kira da ɓangaren reproductive system na ɓangaren 'ya'ya mata da 'ya'ya maza, wato reproductive system of female and reproductive system of male. Sannan shi ne ake kira da aljihad nasil zukuri da kuma aljihad nasil unsawi. Sannan sai aka samu masa kuma da tsarin garkuwar jikinsa wanda ake kira da ɓangaren immune system, tsarin garkuwar jikinsa. Sannan kuma sai ya samu da ɓangaren urinary system, wato aljihazul bawaliya, wato tsarin da zai iya yin fitsari, wanda shi tun daga koda aka samar da system ɗin har kuma zuwa ɓangaren mafitsara. Ina tunanin cewa dukkanin wani ɗan adam akan wannan abubuwan yake rayuwa, ko babu wanda bai da wannan tsare-tsaren a cikin jikinsa. To don haka in kana so ɗalibanka su fahimci karatun likitanci, kuma kana so ka girmama karatun kuma ka girmama Annabi Adam, to dole sai ka fara karatun daga kansa, tunda shi Ubangiji ya sanya wa tsarin, mu kuma ya fitar da mu daga cikinsa, ya samu masa da matarsa, kamar yadda yake faɗa a cikin Suratul Nisa: "Ya ayyuhan nas taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida." Nafsan wahida nan shine Annabi Adam, ko ba haka ba? Wa khalaqa minha zawja, ita ce matarsa da ya halitta a ciki. Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa, wa taqullaha allati tasaaluna bi wal arham. Mu ne ya sanya mu ga mu maza da mata, kuma muke auratayya, kuma muke haihuwa. To baya ga wannan tsare-tsare guda 12 da aka sanya, sai likitanci ya ƙara bincike, ya ga cewa jikin mutum fa ba wasa ba ne. Jikinka kamar duniya ce, kanka kuma kamar sama ne. Duk yawon da za ka yi a duniya ba ka saka ce ka san ko ina ba, haka ne? Sai dai ka san inda ka sani a garin kuma kawai. To haka kuma jikin mutum, sai dai ka karanci kawai ɓangaren da ka sani. To sai kimiyya ta fito da cewa to ya kamata a ce a samu ɓangaren ƙwarewa, wato a yi specializing. Sai aka fitar da abin da ake kira da furu'i dubbi, wato branches of medicine, wato rabe-raben samun ƙwarewa a ɓangarori. A ce wannan ya ɗauki wannan ɓangare, wannan ya ɗauki wannan ɓangare. Sai aka ware ɓangaren ophthalmology, ɓangaren likitan ido, ɓangaren abin sha ɓangaren otology, ɓangaren likitan kunne da wuya. Sannan aka fitar da ɓangaren abin sha ɓangaren gynecology, wato likitan mata. In ka gama karatun ka na likitanci, zaka je ka ɗauki wannan ɓangaren ido ko ɓangaren abin nan kunne ko ɓangaren mata na ɓangaren gynecology, ka je ka yi specializing. Sannan aka ɗauki ɓangaren hematology, al'ilmin damawi, wato ilimin sanin jini. Idan kun je asibiti aka wanda aikinsa aikin jini ne, ko kawai ya zuƙa ya duba a jikin mutum. Sannan aka fitar da ɓangaren urology, da ɓangaren andrology, da ɓangaren abu ne sha ɓangaren cytology, da ɓangaren abu ne sha ɓangaren hepatology. Duk wannan branches ne of medicine wanda aka fitar a cikin wannan tsare-tsare guda 12, aka farfasa su, aka ware saboda hikima ta Ubangiji. Amma duk da haka Wani abin in ya faru a jikinka, likita babu yadda ya iya da kai, sai dai ya koma baka shawarwari kawai. Wani ciwon ma in ya ci ya cinye, sai daga koma gida. Idan Allah ya zaka tashi, zaka tashi, ko ba za ka tashi ba, ba za ka tashi ba. To wannan shine dan briefing da nami game da shi jikin Annabi Adam, kuma zuwa wannan rabe-rabe na ɓangaren pro wato branches of medicine. Sannan kuma sai muka ɗauki, to mu a ɓangaren namu sai muka to wani ɓangare ne muka fi samun ƙwarewa, kuma mu ɗauka mu koyar da ɗalibai domin su fahimci ilimin kuma su ɗan samu sana'a wadda za su taimaka kansu kuma su riƙe kansu. Sai muka ɗauki abin da ake kira da ɓangaren physiology and anatomy, wato a ilmin tashri'i wa wazaifil abdan, wato karatun da zai gaya maka tsarin jikin mutum da kuma yadda wannan jikin yake gabatar da ayyukansu, wato gaɓoɓin jiki, su ake kira da ɓangaren organs kenan. Sannan sai muka ɗauki to wani ɓangare na biyu, ɓangaren ruwayen jikin mutum, kuma ɓangaren abin da sha ɓangaren endocrinology, wato ɓangaren al'ilmin gotisam, wato abin da zai nuna maka ruwan jikin mutum ya yake. Dama 90% of the human body ruwa ne, kamar yadda Ubangiji ya halicce ka da ruwan, da kuma 90% a cikin jikinka ruwa ne, kamar yadda yake faɗa cewa waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, ko ba haka ba? In ka duba hancinka akwai ruwa, akwai majina. In ka duba bakinka akwai saliva, yawo. In ka duba hancinka akwai bitter fluid. Har idanka akwai ruwan gishiri, wanda dukkanin wannan kwakwalwarka da dukkanin wani sassan jikinka, idan babu wannan ruwan ba za su iya yin aiki ba. To a ɓangaren abin da sha ɓangaren abin da muka karantar a aji, mun koyar da su ɓangaren wannan tsare-tsaren ruwayen. Muka ɗauki ƙwaƙwalwa, akwai abin da kira da ustadal gudda, wanda ake kira da shi ne ake kiransa pituitary glands, wato shugaban gudajin ruwayen jikin mutum, da yake samar da wasu ruwaye masu matuƙar amfani wanda jikin mutum baya iya samun ingantacciyar lafiya sai da su, wanda hasali ma idan wani abu ya taɓu, to fa yana da alaƙa, rashin lafiya tana da alaƙa da wannan. Ubangiji ya sanya ruwa na farko wanda ake kira da adrenocorticotropic, wato alharmunal kazari, wato ruwan da yake kashe zazzaɓi. Mu sani cewa Ubangiji fa ya sanya magani a jikinka. In kana rashin lafiya, ko ka je asibiti ko baka je asibiti, a tsarin jikin mutum dama Ubangiji ya sanya maka magani a cikin jikinka, a ɓangaren hormones ɗin jikinka. A'a, ciwon yana iya fitowa fili ne saboda wannan mai ciwon ya fi ƙarfin wannan ruwayen, ko kuma a'a, sun samu karanci. Kun fahimta? Shi wannan ruwan aikinsa kenan. Sannan akwai alharmunal manawi wanda ake kira da growth hormone, ruwan da Allah ya sanya da zai kula da girman kowanne. Ai akwai gajere ko akwai dogo. To da wannan ruwan Allah ya sanya shi ne a jikin mutum don ya kula da girman halitta. Wannan ruwan kuma haka akwai shi a jikin dabbobi, akwai shi a jikin tsirrai ma, bishiyoyi, sannan akwai shi kuma shine major, akwai shi a jikin mutum. Sannan Ubangiji sai ya sanya ruwan mai ruwan kala ta jikin mutum wanda ake kira da alharmunal sibga, shi ake kira da melanocyte, ruwan da zai kula da wannan a yi shi fari. A nan muka duba za mu ga ai akwai fari, wannan fara ce, ni baki ne, wannan kaza, wannan kaza. To wannan ruwan shi Ubangiji ya sanya shi yake kula da fatar kalar jikin mutum. In Ubangiji ya ga dama ya yi ka baki, in kuma ya ga dama ya yi ka fari. Sannan sai Ubangiji ya sanya mana to ruwayen da za su samar da ƙwayayen halitta a jikinmu, sai ya samar da prolactin hormone, alharunal drep, sai kuma ya samar da alharunal lutein, shi ake kira da luteinizing hormone, wato luteinizing and follicle stimulating hormone. Wannan ruwayen su ne Ubangiji ya sanya su a cikin kwakwalwar mutum lokacin da in ka balaga, to suna da alaka da ƙwayayen halitta na jikin mutum. Sannan sai Ubangiji sai ya sanya wa ya mace da ɗa namiji sinadarin ruwan da zai ringa kula da daidaituwar fitsari fa a cikin jikinka saboda hikima da kuma aikin koda. Sai ya sanya maka vasopressin hormone wanda ake kira da alharmonal bawaliya, wato ruwan da zai ringa daidaita fitsari a cikin jikinka saboda hikima ta Ubangiji. Sannan kuma sai ya sanya ruwan mai a ɓangaren 'ya'ya mata, sai ya sanya musu sinadaran ruwaye guda biyu saboda halittar da zai taɗa. Sai ya sanya oxytocin hormone, wato ruwan da zai kula da maiƙon da yake cikin nono na 'ya mace saboda da halittar da Ubangiji zai yi. Da kuma ɓangaren prolactin hormone, wato alharunal laban wala hormonal sadai, wato ruwan da yake samar da maiƙo da kuma ruwan da yake samar da shi kansa ruwan maman, wanda idan wannan ruwan babu shi, to shine mace in ta haihu za a ce ai babu ruwan mama. Ko kuma idan wancan hormonal sadai, wato oxytocin hormone, ya kasance babu shi, shine za ki ga kina shayar da yaro yana tsumburewa. A'a, abin da yake nuna miki cewa wannan ruwan nonon fa ba maiƙo a cikinsa. Tunda babu maiƙo, sai wannan yaro sai ya ringa tsumburewa. To wannan su ne ruwaye guda tara wanda suke cikin Pituitary glands, wanda kuma su ma mun yi research a kansu, mun fitar da wata hanya ya kamata ma yanzu a ringa amfani da ita ta gurin warkar da rashin lafiya, wanda ni hanyar da na gano kuma nake amfani da ita, idan ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an Allah ya sa mun samu case ɗin, to muna duba muga cewa ciwon a wani position yake, a daidai ina yake. Idan Allah ya sa mun gane inda yake, to sai mu duba muga wata ƙorama ce a gurin, wato wani glands ne a gurin, glands nan wani hormones ne a gurin. To a cikin wannan tsiran da Ubangiji ya yi, annabat, wallahu anbatakum min al-ardi nabata, su ne dai ga su. Sai mu duba mu ga wani abu ne zai daidai da wannan sinadarin, za mu haɗa mu fitar da formula ta magani wanda in an haɗa wannan ciwon kawai zai tafi. Dama an samu deficiency ne. Akwai ciwon da ba magani yake buƙata ba, tunda ba bacteria ce ba, ba wani ƙwayar cuta na ɓangaren virus ba ne a gurin, a'a, ruwan gurin ya ƙone, ko kuma a ƙwayoyin cutar ɗin sun zo, kana buƙatar magani kala biyu, to wani magani zai ƙona ƙwayar cuta ɗin, sannan kuma wani magani zai samar da wannan sinadarin na wannan gurin? Yana samarwa kawai, insha Allah ka samu lafiya. Don haka akwai maganin da ba, akwai rashin lafiyar da ba magani take buƙata ba, sinadari kawai take buƙata. Akwai kuma rashin lafiyar da ta ruwan jikin mutum ake bi ake warkar da mutum. Akwai kuma inda ta jini ake bi a warkar. Ina fatan muna ganewa. To wannan shine a ɗan takaitaccen bayani da zamu yi akan shi wannan ɓangaren endocrinology. Sannan muka shigo ɓangaren physiology and anatomy. Lokacin da na ɗauki wannan ɗalibai a tsarin karatu da na ɗora su a kai, mun fara karatun likitanci tun daga tafin hannunmu ne muka fara shi. Za mutum zai mamaki, mun ɗauki digestion system yana fara tun daga hannu. Lokacin da aka ce shi yasa mutumin da a ƙa'ida ta narkewar abinci, mutumin da zai ci abinci da hannu zai fi samun saurin narkewar abinci fiye da wanda zai ci da cokali. Saboda me? A lokacin da ka zo za ka ɗiba abinci da hannunka, to Ubangiji zai fara samun maka da sinadarai ta ƙofofin hannunka wanda kai ba za ka gani ba, amma kana dulmiya hannunka a ciki za ka yi mamaki. Cikin hikima ta Ubangiji, kana dulmiya za su fara fitowa, ana kiransu da al-enzymat. Su muke kira da al-enzymat, wato enzymes kenan, suke fara tafka wannan abincin, suke rage masa ƙarfi. To lokacin da kuma ka zuba a bakinka, to anan ne kuma yake hawa kan me, wanda shimfiɗa Allah ya maka, sai ya hau kan harshe wanda ake kiran shi da tongue. In ya hau kai, yana hawa kai, sinadaran baki suna ji, sai su fara tsatsafo da ruwa. Akwai papilla, bule-bulen da yake bakinka, sai ya fara tsatsafo da ruwan yawu tare da ma'aikata wanda za su ba wannan abincin kariya daga me? Daga guba. Kun fahimci me nake nufi na ɓangaren abin da ya sha ɓangaren dilon da ɓangaren paramecium da kuma abin da ya sha ɓangaren pharem. Wayannan sinadarai da suke fitowa daga ina? Daga cikin abincin, daga cikin bakinka, domin su bawa abincinka kariya na ɓangaren me? Na ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren abin da yake ciki na wani guba ko wani wata rashin lafiya, kamar irin kwayan cuta na ɓangaren darsumat, kamar irin su amai ba haka. Daga nan Ubangiji zai fare maka wannan aikin, kuma ya gangara ya tafi zuwa mataki na farko a makogaranka wanda ake kira da pharynx, wato bal'um kenan a Larabci, zuwa kuma abin da ya shafi ɓangaren mahaɗar wuyan da ake kira da larynx, wanda hanyar iska ce. Sannan kuma ya gangara ya tafi zuwa epiglottis da ɓangaren kuma liyatilaq, shi ake kira da ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren liyatilaq, shine esophagus and epiglottis. To daga nan ne abinci ke gangarawa, kamar yadda muka koyar da su a aji, yake gangarawa ya taho, ya taho, ya taho ya zuwa sudufa. Sudufatu wato shi ake kira da cardiac, bakin tumbin mutum. A nan gurin yake tsayawa, sannan kuma sai ya gangara, sai ya fada ya zuwa cikin tumbin mutum. Wanda mu sani cewa tumbin mutum, alma'ida, wata tukunya ce Ubangiji ya sanya maka a cikin cikinka, take dafa maka abinci. Ubangiji yake maka aiki, kai baka sani ba. Wanda daga zarar abincin nan ya fada cikin wannan tumbin naka, to a nan ne tubalan halitta kuma suke. To ya wannan abincin haka za a bar shi? In Ubangiji ya baka da abinka, yadda ka ci haka zai kasance. Amma sai Ubangiji ya aiko da wasu sinadarai a ciki na tubalan halitta na ɓangaren zymogenic cells, sai ya samar da sinadaran ruwan zafi na ɓangaren rennin da kuma ɓangaren pepsin. Sannan akwai tubalin halitta na biyu wanda ake kira da parietal cells, sai ya samar da sinadaran hydrochloric acid da kuma abin da ya sha ɓangaren bilious, wanda akalla ya kai 1 liter.
Sannan akwai tubalin halitta da yake samar da, ake kiransa da gisha'ul mukhadi, wato yake samar da majina, mucus kenan, wadda haɗuwar wayannan sinadarai a cikin tumbinka shine za su fara dafa wannan abincin. Kaman ka ɗora, kaman a ce mace a gida ta ɗora abinci akan tukunya ne, sai su fara zaɓalɓala, suna dahuwa, suna juyawa, amma cikin hikima ta Ubangiji kai ba za ka ji ba, ba za ka san ana hakan ba, amma abincin nan fa dahuwa yake yi, kuma hatta yana tangal-tangal, amma kai ba za ka ji ba saboda tsaruwa da jikinka Ubangiji da ya tsara shi da irin iyawarsa. Idan ya kasance abincinka ya dahu a cikin wannan tumbin ƙarƙashin kulawa wannan sinadaran, to sai kuma wani tururi ya fara fita, sai ya fara fita daga cikin abincin. In ya fara fita daga cikin wannan abincin, to Ubangiji yana so wannan ruwan bai da wani amfani. Kamar a ce mace ta buɗe tukunya, ba akwai tururi yana fitowa ba? To wannan shi ake kira shi ma da befo a ɓangaren kimiyya. Amma shi wannan na ɓangaren harkar lafiya, shi kuma kimiyya ana kiran shi da hydrogen peroxide, sai ya fara fitowa. To da ya fara fitowa wannan, idan aka bar shi a cikin jikinka zai baka matsala. Dan haka to ya za a yi a fitar da shi? Sai Ubangiji ya turo da wasu ma'aikata na enzymes, cartilage kenan, cartilage, sai ya turo su, sai su fara sarrafa wannan ruwan, wannan sinadarin na tururi, su fara mai da shi ruwa da kuma iska, wato oxygen and water. Daga nan ne kuma sai su fara gangarawa, suna tura shi zuwa ƙoramin jikin mutum, sai ya fara fita ta cikin gashin jikinka ba tare da ka sani ba. A nan ne idan aka samu accident, aka samu hatsari, wannan ruwan gurin fitarsa ya kasance wannan ma'aikata ba su yi aikin sai da ya kamata ba, sai wannan ruwa ya fita ya ƙona maka tumbinka ko ya ƙona maka hanjinka. Daga nan ake samun ciwon ulcer. Ba kamar yadda mutane suke tunanin cewa wai rashin cin abinci ba ne. Ai akwai masu kuɗi suna yin ulcer, su me yasa suke yi? Ai ba rashin iko ba ne. Mostly ma yanzu masu iko ma, masu kuɗi ma sun fi yin ulcer fiye ma da talakawa. To su za a ce masu kuɗi rashin cin abinci ne? To wannan ruwan ne yake haifar da wannan. A lokacin da wannan ya gama wannan aiki nashi, to a lokacin ne kuma abinci yake ƙoƙarin ya za a ya gangara ya tafi zuwa matakin tumbi, matakin hanji na farko wanda ake kira da al'isna ishiri, wanda ake kira da duodenum, domin ya ƙara haɗuwa da wasu sinadaran halitta wanda za su taimaka gurin ƙara markaɗa wannan abincin. To wanda faɗawar wannan abinci ke da wuya a cikin wannan tubalan halitta ko kuma cikin wannan organs ko gaba ta ɓangaren ita wannan duodenum wanda ake kira da al'isna ashiri, to a nan ne wata halitta da ake kira da albankarias, wato pancreas, take fara fitar da sinadaran da suke jikinta domin su da wannan abincin, wadda take tana ɗauke da tubalan halitta manya, ya ƙarama abu ce wadda insha Allah za mu nuna ta a cikin wannan zomo namu, wanda idan mun farka shi ku ga ita wannan halitta ya ƙaramar halitta ce, amma sai aiki. Wanda kuma samun matsalar ta shine samun ciwon sukari, kai ta fama da shi, ƙarshe ya kashe ka. Amma kuma yar abu ce yar ƙarama ga baki ɗaya wadda bata fi girman hannu ba ko ta jikin mutum. To wata ɗauke da tubalan halitta na ɓangaren, akwai tubalin halitta na ɓangaren islet of Langerhans wanda yake ɗauke da tubalan halitta akalla guda shida. Akwai tubalin halitta na ɓangaren alpha cell da yake samar da sinadarin glucose kilogram 20. Sannan kuma akwai ɓangaren beta cell da yake samar da insulin kilogram 75. Sannan kuma akwai abin da ya shafi ɓangaren delta cells da yake samar da 5% ko kuma kilogram 5 na ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren amino acid, sinadarin da yake sa garkuwar jikin mutum. Sannan kuma sai acinar cells da yake samar da digestive acid 90%, wato sinadarin da zai ƙara narka wannan abincin a cikin jikin mutum. To da kanan ne wannan abinci in ya haɗa wannan sinadarai a wata ƙorama da take cikin wannan halitta ta ɓangaren albankariyas, sai ya haɗa wani tubalin halitta na ya yi kira da hepatopancreatic ampulla. In ya haɗu a wannan tubalin halitta, to fa shine ke gangara tafi cikin hanji na farko, duodenum alisna ishiri, ya ringa dahuwa, ya ringa dahuwa, ya ringa dahuwa, ya ringa, sai ya gangara kuma daga nan sai ya tafi zuwa hanji na biyu, wato jejunum kenan, wanda ake kira da sa'im a Larabci, wato wanda ake kiran shi da mamarkaɗa, ya ƙara markaɗa wannan abincin. Sannan daga nan ne abinci ke gangara ya tafi zuwa position ɗin ƙananan hanji na ƙarshe wanda ake kira da ileum, wato alma'iyar lafifi, wanda shine yake Ƙara tace abinci a wannan gurin. To daga nan ne kuma sinadarai suke fara fita daga cikin wannan abincin, a ware ma dusar kashi, a ware ma sinadarin ruwa wanda tafi koda, sannan kuma sai sinadarai guda shida na ɓangaren minerals da vitamin da kuma ɓangaren carboxylic acid da kuma ɓangaren glycerin da ɓangaren protein da kuma ɓangaren carbohydrate. Wannan sinadaran su ake fitarwa, wanda su ne ainihin abubuwan da suke komawa jini a jikin mutum. A zahirin su ba jini ba ne, sun fara canjawa, amma me in sun gama tatuwa a wannan iyaka ta ƙarshen hanji, akwai wani ɗan position da ake kira da crypt, a nan suke tacewa. To daga nan ne kuma Ubangiji ya gama aikin tace maka abinci, don haka yanzu ya za a yi ya koma jini? Daga nan ne kuma hanta take turo da ma'aikatanta, sai su zuƙi wannan sinadaran. Faɗawa suke da wuya cikin wannan hanta, sai Ubangiji ya bawa wani tubalin halitta umarni wani ake kira da pigment, sai ya fesa wa wannan sinadaran ruwan kala na jini. Dama sun fara zama jini, da kayan sai su fara hautsunuwa, sai ya fara zama jini. Sannan sai a turo sinadarin da zai samu mai da maiko, wato quadruple, ya samo da jinin maiko. Sannan sinadaran da za su yi masa kuma screening, su ɓangaren red blood cell, su duba su ga wani abu ne yawa a jikin wannan jinin, su rage shi, wani abu ne kaɗan, su ƙara shi. Duka Ubangiji yana mana wannan aikin a cikin jikinmu ba tare da mun sani ba. Don haka tsarki ya ƙara tabbata ga Ubangiji. To a haka ne wayannan za su ma'aikata za su gama aikin su resting. To da kanan ne jini ya gama samuwa a jikinka, ya sai gangara ya tafi zuwa kuma cikin zuciya. Ana magana yadda za a yi kuma a raba shi a cikin jikinka. Ta haka ne muke iya girma. Dukkan wani organs ɗinka ta haka yake iya girma, wala ko gashi ne ko farce ne, ta haka yake iya girma. Ta haka muke ba ma sanin cewa ga lokacin da muke girma, yadda kuka tashi ka ga ka ƙara tsawo ko kuma ka ƙara nauyi a cikin hikima ta Ubangiji. To daga nan ne yake gangara cikin zuciya. In ya gangara cikin wannan zuciya kuma, to yana shiga abu na kira da ɓangaren left atrium zuwa left ventricle, pulmonary veins, pulmonary arteries, ɗauke shi su kai shi zuwa cikin huhu, su samu mai iska, su dawo da shi. Sannan a zo kan magana su ɓangaren inferior vena cava da ɓangaren superior vena cava da ɓangaren su ɓangaren aorta. Da kanan ne kuma ake ƙoƙarin ya za a yi a fara raba shi a jikin mutum ƙarƙashin mai cardiogram da electronic cardiogram, wato su suke gwada adadin dukkanin wani abu, adadin dukkanin wani organs da ya cancanta a bashi. Misali, in gashi ne, ga abin da ya kamata a bashi, ko me yake buƙata, jini yake buƙata a ko kuma maiƙo ma yake buƙata, ko kuma ruwa yake buƙata ya sha. A gashin jikin mutum ba jini yake sha ba, maiƙo yake sha. Haka farce shi ma maiƙo yake sha da ruwa. Akwai kuma organs ɗin da jini suke sha, amma ba duk ba za ka san Ubangiji yana maka wannan aikin ba. To wannan shine. A duk da mun tsallake wasu abubuwan ma saboda lokaci, za mu ɗan takaita wannan briefing na abubuwan da muka yi masa a aji theory. Shi muka yi briefing ko muka zo ga shi muka gabatar da shi a nan, inda mutane su ji kuma su tabbatar da abin da aka yi inda gaske ne, ba wai shaci faɗi ba ne, ko ba haka ba? Ina fatan an gamsu da dukkanin wayannan bayanai. To insha Allah a yanzu ne muke ƙoƙarin yadda za a shi za a wannan fiɗa. Kuma wannan fiɗa, kamar yadda muka faɗa, mu ba likitocin asibiti ba ne, mu likitoci ne da ɓangaren magunguna irin na ɓangaren addinin Musulunci da ɓangaren da gargajiya. Na haka mu ba fiɗa za mu ɗinke ba, a'a, mu za mu yi kawai amfani da kayan ciki na zomo, saboda yana kama da irin na jikin mutum, mu nuna ɗalibai cewa dukkanin abin da aka koyar da su gashi a zahiri. Shi yasa ma muka yanka shi. Kun ga inda fiɗa za a yi a ɗinke, ba za a yanka ba, tunda yanzu kun ga a ya riga ya mutu. Da fatan mun gane. To shine sai kuma matso. Riƙe mana nan. A ɓangare ɗaya za ka riƙe, kuma ka riƙe mana wannan gurin ɓangaren kan. Ina wannan wuƙa take ma mai kaifi, wadda wacce aka yanka? Ka riƙe mana. Ke ma ki matso. Na wannan take?
Matso ki riƙe mana nan. Kowa ya sa face mask ɗinsa.
Malama Shema'u, zagayo can. Dan sunkuyowa za ki riƙa gani.
Ɗauko mana wannan a cikin jakan nan akwai reza, akwai za a gansa leather blade. Ke mana. Matsar zara ledar. Yi hankali fa.
Ga ƙoda. Amma daga can.
Wannan ciro mana zuciyar nan. Ciro ta a hankali, aka sa reza mana. In ka ta fashe fa, ka ɗago ta tukunna. Ka raba mana wannan, riƙe nan. To, bashi, bashi.
Yawwa, to kamar yadda kuke gani, wayannan su ne kayan cikin zomo, wanda kuma idan kuka kalle su da irin tsarin da Allah ya musu, kamar yadda aka jera na jikin mutum, gyaran face mask ɗin nan, kamar yadda aka jera na jikin mutum haka aka jera su. Idan mun duba nan, za mu ga wannan abin da ya kira da alkuletan ne, wato kidneys kenan, both side kidneys guda biyu, wanda ɗaya a left kuma ɗaya a ɓangaren right take. Sannan in muka duba, wannan ita ce abin da muke kira da me?
Sai ka riƙa taɓa a kan duk abin da za ka yi bayani.
Wannan kamar da muke gani, wannan ita ce hanta alkulatan wadda muka yi bayani, wadda take koda, kidneys kenan guda biyu, wanda akwai ɗaya a ɓangaren hagu kuma akwai ɗaya a ɓangaren hannun dama. Kun gane ko? Wanda ake kiransu da alkulatan, wanda take gabatar da ayyuka da dama a jikin mutum. Kun fahimci me nake nufi? Sannan sai muka yi bayani a kan wannan, ya sunanta, wannan abu na kira da liver, wato alkabat, wadda ita ce muka yi bayani a kanta, gata, wadda Ubangiji ya sanya mata tubalan halitta wanda suke yin aiki a jikinta na ɓangaren su Kupffer cell da ɓangaren pigment da ɓangaren fat droplet da ɓangaren su resting da ɓangaren red blood cell, wanda mun yi briefing a baya. Ga ta take yin wannan aikin. Sannan idan muka duba, za mu ga cewa akwai abin da ya kira da almirara, wato wannan abin da ya kira da gallbladder. Wannan gallbladder ita ce ake kira da matsarmama da Hausa, wadda dama tana jikin hanta ne, tana samar da sinadarin wato a wannan, kuna ji ko? Kamar yadda muka faɗa, wani ta ce almirara, ta ce gallbladder, wanda ake kiranta da take samar da ruwa, wanda shi ma yana shiga wannan position ɗin na ƙaramin hanji wanda ake kira da ɓangaren duodenum, wadda take yin aikin samar da jini a jikin mutum a cikin ƙudura ta Ubangiji.
Sai ka gyara.
Sannan sai muka yi a
Kaɗan ja mai.
Sai muka yi bayani akan ƙananan hanji. Idan muka duba, za mu gani cewa, ko kuma idan muka duba maga wannan shine abin da ake kira da stomach ko alma'ida, wato tumbin mutum. Idan abinci ya gangaro daga wuya, ya zo ɓangaren esophagus, ya zo ɓangaren abin da ya sha ɓangaren sudufa, ya gangaro, to yana fadawa ne ba cikin tumbin mutum. A nan ne muka bayanin yadda Ubangiji yake dafa mutum abinci a cikin jikinta ƙarƙashin kulawar sinadaran hydrochloric acid da ɓangaren bile da rennin da pepsin. Sannan idan abinci ya gama yin wannan aikin nasa, yake faɗowa kuma izuwa cikin me? Izuwa cikin hanji na farko, cikin ƙananan hanji, wato small intestine, yake faɗowa daga jikinsa, wanda sun yi connecting ne ta jikinsa a haka, sun yi connecting ne. Yana gama gangarowa, zai faɗo zuwa wannan position na wani kira da ɓangaren duodenum, wanda wannan duodenum ɗin shi ake kira da a wannan al'isna ishiri, wanda shine yake samar da sinadarai suke yin aiki. Ka bar shi kawai haka. Sinadarai suke yin aiki na ɓangaren pancreas a cikinsa, wanda mun yi bayanin su na ɓangaren alpha cell da beta cell da kuma ɓangaren delta cell da kuma ɓangaren acinar cell, wanda suke sarar da sinadaran glucose, amino acid da kuma ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren insulin da kuma digestive acid, wato sinadarin da yake narka abinci. Sannan abinci in ya ba wannan matakin, zai taho ne ya gangaro, ya gangaro, sai ya taho zuwa position in hanji na biyu, wanda ake kira da jejunum, wato mamarkaɗa a nan gurin. Sai abinci ya zo nan gurin ya ƙara markaɗuwa. In ya markaɗu kuma, sai ya gangara, sai ya to ya zuwa ƙarshen hanji wanda ake kira da ileum, wanda ake kiran shi da alma'iyyar lafifi, wanda a nan ne ƙarshen ƙananan hanji ake tattare, ake tacewa dukkanin wasu sinadarai gwanin guda shidan da na bayani a baya na ɓangaren vitamin, minerals, carbohydrate da ɓangaren abin da sha ɓangaren su protein da sauran ɓangaren su water a jikinsa, wanda da water ake samun dukkan wani sinadarin hormones na jikin mutum. To wanda kuma a nan ne in muka duba za mu ga wannan shi ake kira da large intestine, wato babban hanji, cikin hikima ta Ubangiji. To wannan shi ya yi connecting da wannan.
Wannan mahaɗar da ta haɗa ƙaramin hanji da babba ita ake kira da cecum, al'awar. Wato a nan ake tace wannan sinadaran. Idan aka ƙoda ta ja ruwan jikin mutum ta tafi da shi, shi kuma hanta tana jan wannan sinadaran ta mai da su jini. To shi kuma kashin mutum, wato shine dusar abincin, sai ya fara gangarowa da kanan yana shiga cikin nan gurin, wato ina zuwa cikin babban hanji, saboda shi tsarin kashin jikin mutum a jikin babban hanji aka yi shi, ba ƙananu ba, wanda ake kira sai tubalin halitta ko kuma ma'aikata na Ubangiji sai su fara zuƙar wannan sinadaran. Zuƙar suke yi. Akwai ma'aikaci na farko wanda ake kiran shi da ascending colon. Ascending colon zai zuƙi sinadarin wannan kashin ya kashi zuwa nan gurin. Sannan kuma sai tubalin halitta na biyu ko kuma ma'aikaci na jikin mutum, wato transverse colon, sai ya ja wannan kashin ya kashi zuwa mataki na biyu. Sannan kuma sai mai descending colon sai ya ƙara jan wannan kashin sai tafi da shi zuwa nan. Sannan kuma sai sigmoid colon sai ya ƙara zuƙa wannan kashin, sai ya zagaya da shi zuwa bakin duburan mutum, anus kenan. Sai ya gangara. Idan kuka duba za ku ga a haka tsarin yake. Nan shine bakin takashi wani ake kira da anus almustaqim kenan. To daga nan ne kashin mutum yake taruwa a wannan guraren. Idan ka ji kashin, to kuma shine kake zuwa kake yin wannan kashin cikin hikima ta Ubangiji. Sannan idan muka duba za mu gani cewa wannan ita ake kira da alƙalbu, wato heart kenan, wato zuciya. Ubangiji ya sanya dai kun ganta, amma sai aiki, wanda kuma in babu ita ko samun rashin lafiyar ta a jikin mutum ya samu matsala, wanda ma an bata aiki a tunani ake ko mutuwa za ka yi ko kuma ka mutu. Wanda mun yi bayani cewa tana da ma'aikata da tubalan halitta a cikinta na ɓangaren left atrium, left ventricle, pulmonary veins, pulmonary artery, da ɓangaren superior vena cava da inferior vena cava, da wani sha ɓangaren su aorta wanda suke yin aiki a cikin jikinta. Idan muka duba za mu gani wannan shi kuma shi ake kira da lungs, a ri'atu, wato huhu na jikin mutum, wanda yake kula da mai iska ta jikin mutum, wanda ake samun matsaloli a cikin jikinsa irin na su asma, ɓangaren su bronchitis, ɓangaren su tuberculosis, da kuma ɓangaren whooping cough, wato tarin fuka, har da ma wannan sabon ciwon da ya fito na ɓangaren corona, wanda shi ma duka mai wannan cutuka ne wanda suke kama huhu. Idan muka duba nan jikin Ubangiji ya raba jikin mutum kashi uku, kuma aka zo shi ma Ubangiji ya raba jikinsa kashi uku. Na farko akwai wannan matakin na ƙashin nan, wannan rib cage ɗin nan, shi ake kira da thoracic cavity, wato thoracic cavity kenan, wanda shine gurin da yake ɗauke da zuciya da hanta da kuma huhun jikin mutum cikin hikima ta Ubangiji. Saboda muhimmancin wayannan abubuwan da kuma cewa ba su da ƙwari, shine Ubangiji shi ya sa ƙashi sai lulluɓe su. Idan kun duba na jikin mutum, ai haka ne, ko da ce wani abu kada ka, to ba zai saurin illata wannan gurin ba, sai ne Ubangiji ya sa musu wannan abun. Sannan muka to nan shi ake kira da abdominal cavity, wato gurin da kuma aka sanya menene, kayan ciki na jikin mutum. Sannan kuma an ka zo ƙarshe, ka zo ƙasa, shi ake kira da abin da ya shafi ɓangaren pelvic cavity. Nan ne kuma Ubangiji ya sanya wa mutum mafitsara, abin da kuma ya ƙasa take gabatar da ayyukanta gabaki ɗaya. Ina fatan ɗalibai suna ganewa tare kuma da dukkanin su masu sauraro gabaki ɗaya. To wannan shine kaɗan daga cikin hikima da Ubangiji ya yi wa zomo, kuma da irin tamu hikima da Allah ya mana muka gano cewa wani abu ne ya kamata a haɗa shi da ɗan adam, yadda za a yi wa ɗalibi karatu ya iya ganewa. Babu wani abu gashi da yake jikin ɗan adam babu shi a nan, ko akwai wanda babu a gani ba? Kowane abu da kuke ganinsa akwai shi, sai 'yan wa'anda ba a rasa ba. Amma dukkanin wani abu da ake buƙata a jikin mutum, Ubangiji ya sanya a jikin wannan. Ga ƙodoji guda biyu, ga su mun nuna su, ga su mun nuna su. Sannan akwai abin da yake na ɓangaren a jikin mutum wanda ake kira da adihal, wato spleen kenan.
Shi zomo bai da ita. Kun fahimci me nake nufi? Shi zomo bai da ita. Sannan kuma ita wannan pancreas ɗin tana jikin nan gurin wadda aka yi magana, shi ma zomo yana da ita, yana da pancreas. To wannan spleen ɗin wadda muka yi bayani, wadda ke ɓangaren hannun hagu, ita ce zomo bai da ita. Amma dukkanin wasu organs da za a iya wa ɗalibi practical ya fahimci inda aka dosa ko kuma karatun da aka yi masa, to akwai shi a jikin mutum. Da fatan mun gane. To wannan shine a ɗan takaitaccen bayanin da za mu yi game da halittar jikin mutum da kuma yadda suke gabatar da ayyukansu cikin ƙudurarsa, wanda kuma kasawar wani abu ko kuma shigar wani abu in ya jarabe ka da shi shine ainihin rashin lafiya, wanda kanan ake iya samun disorder ko a samu zazzaɓi na kumburi, da kanan ne kuma jikin mutum yake iya kasa. Dukkanin wannan munanan cututtukan da ake yi ta haka sukan iya faruwa, kuma sukan iya mai gagarar dukkanin wani likita ma, musamman ma idan ciwon na ajali ne ko kuma an jarabe ka da shi ne zuwa ya kai tsawon wani lokaci tukunna. Sannan kuma Allah ya ga dama a cikin ikonsa da ƙudurarsa, cikin kun kun kawai sai ya ce ka warke, sai ga cikin ƙudurar Ubangiji ka warke, ka samu lafiya game da wayannan larurori naku. To wannan shine a ɗan takaitaccen bayaninmu game da shi a wannan practical da za mu gabatar. Ina fatan dukkanin ɗalibai sun fahimci inda aka dosa, ko da ce wata rana kin zama malama ke ma an ce ki koyar, za ki iya nuna wa ɗalibanki, ko in kin tashi abin da zai miki sauƙin su gane, to ki je ki nemo zomanki ki musu practical a kai, za su gane kuma za su yi aiki da dukkanin abin da kika faɗa kika yi bayani a kai. Wanda muna fatan Allah ya ƙara ilmantar da mu, ya kuma ƙara fahimtar da mu, kuma ya ƙara taimaka mana a kan yawa, amin, akan amin, akan wannan gudunmawa da ake bayarwa da kuma hanyoyi da ake warkar da ciwo. Mu ta ɓangaren hanyarmu da muke amfani da tsirrai da wasu ɓangaren magunguna na ɓangaren addinin Musulunci, wannan kuma kullum muna yin wannan ƙoƙarin, muna gabatar da su wayannan ayyuka.
Allah, dangane da wannan bayanan da kai, za mu so mu ɗan ji kamar ƙarin bayani. Wannan kai magana akan lalurori ne in sun faru, ga irin hanyar da ake bi a magance su, kuma naturally akwai tsari Za samu mutum zai iya samun sauƙi.
Face mask.
To ɓangaren kamar rigakafi, wa'annan halittun da Ubangiji ya yi wa mutum a cikin ɗan adam, ya ya kamata ɗan adam ya yi ƙoƙari wajen kula da su ya ga cewa ba samu matsala ba? Misali, kama aka ɗauki ɓangaren huhu, zuciya, hanta da sauransu, su matsala wanda duk kowane yana da irin function ɗinsa a cikin ɗan adam. Ya ya kamata mu kula da su? Misali, idan zan riƙa cin kaza ko zan riƙa shan kaza, ɓangaren huhuna zai samu protection against duk wani abu da zai zo ya zama masa matsala. In ina cin kaza ko ina shan kaza, hanta ta, ma'ana liver, za ta samu kariya daga cuta iri kaza da sauransu. Ya za a yi mana bayani?
To alhamdulillah, a wannan bayanin da kai mai sauƙi ne. A wannan kuma wannan aikin yanzu haka a kansa muke, wanda kuma mun yi creating magunguna akan haka, wanda ba a yanzu ba sai ciwo dama ya kama ka ba. Akwai sinadarai na magani da ake haɗawa ka sha, wanda kuma in ciwon ya faru sai ka yi amfani da shi. To kamar yadda ka yi bayani, ka ɗauki huhu ka yi misalinsa, wanda huhu yana faruwa da cututtuka manya munana, har da ciwon daji aƙalla kusan guda bakwai, wanda mun yi bayanin su na ɓangaren bronchitis da ɓangaren asma da ɓangaren whooping cough da kuma ɓangaren tuberculosis da ɓangaren abin da ya shafi a ɓangaren ita wannan, ya sunanta, wannan corona, Da ta shigo da kuma hatta ciwo na ɓangaren pneumonia, shi ma huhun jikin mutum yake riƙewa. To alhamdulillah, kamar da kai wannan bayani, abu na farko, idan kana so ka samu kariya ga ciwon matsaloli na ɓangaren huhu, mataki na farko abu ne mai wahala wanda za mu iya kiyayewa. Na farko shine ruwan sanyi. Wannan kuma yana da wahala, ko kai da kai tambayar ka iya kiyaye wannan, kuma ko ni da nake maka bayanin da kamar wuya ya kasance a ce bana shan ruwan sanyi. Sannan abu na biyu, yin amfani da dukkanin wani abu na ɓangaren hayaƙi, wani ɓangaren taba ne ko wiwi ko shisha, duka abu ne da yake ba wa huhu matsala, wanda in kana son ka samu kariya ga matsalolin huhu, sai ka janye hankalinka da kan wannan abun. Sannan abu na uku, abin da ya sha ɓangaren abubuwa waɗanda suke na ɓangaren kamar masu ɗabi'a ta ɓangaren suke da ɗabi'a sanyantaka da yawa a cikin jikinsu, to su ma ya kamata ka ringa shan su lokaci bayan lokaci. In an ce abubuwan da yake ɗauke da ɗabi'a, kamar misalin me shine, kamar misalin nono. A muna shan nono, ɗabi'ar sa ita ce sanyantaka, abinda Ubangiji ya sanya a jiki kenan. Sannan abu na biyu, muna shan lemon tsami. Lemon tsami magani ne, yana narka dukkanin wata ƙwayar cuta ta guba, amma kuma me yakan iya taimakawa gurin in yayi yawa kuma ya ba huhun jikin mutum a matsala. Sannan akwai ita wannan alkabat da aka yi bayani, wato koda kenan, a ita wannan kai hanta, liver kenan, tana kamuwa da matsaloli na rashin lafiya wanda kuma suna faruwa yanzu a cikin al'umma na ɓangaren musulmi, musamman ciwon hanta mataki na biyu wanda ake kiran shi da hepatitis. Hepatitis B shine wanda yake addabar mutane yanzu a wannan lokacin. Idan mutum yana so ya samu kariya ga ciwon hanta, to ya yawaita yin amfani da tsirrai, wato vegetables kenan, ya ringa yawan yin amfani da su. Sannan kuma ya ringa yawan amfani da fruit da ɓangaren 'ya'yan itatuwa wanda Ubangiji, tunaninmu kawai Ubangiji ya sanya su ne kawai don ka ji daɗi. In kana ra'ayi zaka ci tufa ko zaka ci kankana ka ji daɗi, kuma a zahirin gaskiya ba haka bane. Dama su ma an sanya su ne domin su kasance kariya ga cututtuka da kuma su magance a wasu larurori. Sannan kuma yawan yin amfani da maiƙo sosai ko cinsa na kitse ne, na mai ne a cikin abinci, yana daga cikin abin da yake bawa hanta da ƙoda matsala. Sannan akwai yawancin soyayyen abubuwa, musamman da daddare ka ci soyayyen abu, ko da a ce nama ne, ka kwanta, to zai iya ba ƙodarka matsala, sannan kuma zai iya ba wa hantarka matsala. To a ɓangaren hanta wannan abubuwan ya kamata a kiyaye. A ɓangaren kuma ƙoda, kariya ga cututtuka irin wannan, abu na farko, yawan shan ruwa yana daga cikin abin da yake ba ta kariya. In dai kana shan ruwa sosai, to ita za ta rinka kasancewa mai lafiya kuma ba ta ringa rashin lafiya ba. Sannan sinadarai ɗanyu suna shiga jikinta naturally, kamar irin su ɓangaren su zogale haka, su ɓangaren salad haka, su ɓangaren cucumber haka, da ɓangaren su ma kayan fruit haka, to suna taimakawa gurin ba wa mutum kariya ga cututtuka irin wayannan. Sannan idan muka ɗauki a zuciya, zuciya tana rashin lafiya wanda ana samun abin da ake kira da ɓangaren heart attack. To idan kana so ka samu kariya ga ciwon zuciya, shi ma ka ƙaurace wa yin amfani da maiƙo, ko na kitse ne ko na mai a abinci. Kuma romo da ake yi, ka ta shan romo, ka ta shan romo irin ko na farfesu, shi ma ka taƙaita masa gurin yin amfani da shi. Sannan kuma ka ringa abubuwa da wanda suke blood cleanser ne, wanda za su ringa mai wanke mutum jini, kamar irin su kayan ƙanshi, kamar irin su kanumfari, ɓangaren su citta, su masoro, su ɓangaren girfa, da wanda ya sha ɓangaren kamar su lemon grass ma, da ɓangaren su na'ana'a, duk wani abubuwan da suke taimakawa a sassan jikin mutum. Wani tunanin wannan bayanan da muka yi ya gamsu da ɗan jarida kamar yadda ya tambaya. Musamman ko kuma akwai wata tambaya da Zai ƙara a kai ba.
Salamu alaikum.
Na'am.
To, ni dai tambaya ce kuma ina son ƙarin bayani.
Wai ku tashi mana, kun zo kun zo na haɗa ku, haka ake yi. Kuma tso ku tsaya.
Yana damun kowace mace.
Me fa?
Na ce tambaya nake so na yi, kuma na ji ka ce duka system ɗin ɗan adam gabaki ɗaya kamar duniya ne. Kuma dama babu yadda za ka yi ka san every nook and corner. Kowanne sai dai ka taɓa shi ka ɗan san shi daidai gwargwado. To, wannan kenan. Sannan kuma ni ina son in sani, shin wai menene yake sa mace, more especially mace, idan ta kai wani standard a shekaru, in dai ta haihu, sai ya kasance za ka tarar da ita ko tana da ciwon gwiwa ko baya ko kafa? Na taɓa yin wannan tambayar, sai wani mutum ya ce mun ai wani ruwa ne yake karewa tsakanin ƙoƙon gwiwa da wannan hular gwiwa. To, ni sai na ga ban gamsu ba. Babu yadda za a yi Ubangiji ya halittarsa a ce wani abu ya ƙare a jikin ɗan adam.
To, Mun ji wannan tambayar naki.
Sai rai ya ƙare.
Kamar yadda kika faɗa, mata suna fama da ai mun shiru, ayi shiru to mana, yi tambaya. Mata suna fama da larurori kamar yadda kika faɗa na haihuwa. Idan suka haihu suna fama da ciwo na ɓangaren baya da kuma abin da ya shafi a ɓangaren gwiwa. To, ciwo haihuwa, Ubangiji da zai halicci mutum ya halicce shi ta inda babu inda kai suka ci gyaransa. Sannan kuma duk abin da ka gani akwai irin gurbin da aka yi masa. Kun fahimci me nake nufi? A ɓangaren abin da shi a ɓangaren ilimi na ɓangaren gynecology, ɓangaren abin da ake kira da al'ilmul amradin nisa, ilimi da yake koyar da karatuttuka na ɓangaren tsare-tsaren haihuwa na ɓangaren mata, ba shi da wani nuni na cewa idan mace ta ɗau ciki ko kuma kai ta haife za ta yi ciwon baya, sai dai wata larura ta daban to ta haifar mata da wannan. Amma ɓangaren abu ne sha ɓangaren ƙugunki, saboda yau da gobe da ɗaya yake fitowa, to za a iya samun rashin lafiya a dama wannan ƙugun naki, amma shi ma ƙarƙashin ƙarancin sinadarai na ɓangaren calcium da ake samu a wannan guri. Sannan kamar ya kika ce wani mutum ya taɓa gaya miki ana samun ciwon gwiwa, ciwon gwiwa bai da alaƙa da haihuwa. Ko kina haihuwa ko ba ki haihuwa, za ki yin ciwon gwiwa idan sinadaran gurin sun ƙone, ko kuma an samu shigowar uric acid ya haifar da wani tumor zai ringa growing, ko kuma an samu ƙonewar carboxylic acid da ɓangaren glycerin, wanda su ne suke sa wannan joint ɗin yake iya motsawa. Idan suka ƙone, kamar yadda kika ce an taɓa gaya miki, to shi wancan mutumin da ya gaya miki, abin da ya gaya miki gaskiya ne. Amma fa ki sani cewa kuma ba shi da alaƙa wai da wankin haihu. Ai namiji yana haihuwa, a hasali ma maza ne suka fi ciwon gwiwan ma. Amma daga wasu ɓangare na ɓangaren wasu mutane daga musamman mata masu ƙiba, to sukan iya fama da ɓangaren matsalar ciwon baya sakamakon ƙarancin calcium da vitamin D da kuma calcium hormone, wanda su suke kula da ƙashi a jikin mutum, wanda kuma su ma akwai sinadaransu da ake ci na yau da gobe, wanda kuma ba mu san muhimmancinsu ba, wanda da mutum zai ringa amfani da su, an har ba wani ciwo ne na ciki ba, tunda mu sani cewa kada ki ga wai ciwon cikin ki kawai yana bayan ki yana ciwo. Ana iya samun fa koda ki ta tabu, sai bayan ki ringa miki ciwon baki sani ba. Ba matsala ta spinal column ba. Amma me ya kamata ki tafi asibiti, fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamu, ki tafi ɓangaren masana wanda suka shafi wannan ɓangaren na likitanci, ki musu tambaya, idan da yiwuwar gwaji a gwada a gano cewa ga ainihin abin da yake damun mutum. A wani lokaci likita baya iya cewa aka ce ga abu da yake faruwa lokaci guda ka ce ai kaza ne kawai. To ai abubuwan da suke haifar da wannan ciwon kuma na baya suna da yawa. A ke kuma sai ki jibge a gida, sai kishi ki ta ringa ce miki ai sanyi ne, ko kuma an ce miki haihuwa ce, ko ba haka ba ne? Kun riga kun san cewa dama mace tana haihuwa, a wani lokaci kuma wasu abubuwa sukan iya ɗan samun siwek a jikinta, siwek a jikinta akan iya samun wannan in.
Amma wai dan da yake haihuwa kurin kuma Ubangiji ya jarabe ki da wani ciwo, ko kuma haihuwar ta sa wai ki samu ciwon baya, Ubangiji bai tsara jikin mutum a haka ba, sai dai wata larurar, saboda Ubangiji ya shirya dan adam iya shiri a cikin ƙudurarsa, yadda babu wani abu da ya isa ya zo ya tsarga wannan abin nan ɗin. To wannan shine a ɗan takaitaccen bayanin da za mu iya miki.
Samu kanka cikin wannan matsayi, akwai wani abu da za ka iya yi domin ka dinga cinsa ko shansa domin ka kare kanka da wannan, ko especially shi wannan ciwon gwiwa?
Ciwon gwiwa shi na gaya miki cewa, kamar na gaya miki cewa ana tsaya ana dubawa ne. Na farko naki, ki duba ki ga na uric acid ne, sinadarin da yake wa jiki yawa, koda take samu take tura shi zuwa cikin wannan gwiwoyi, ko kuma a'a, sinadaran gurin ne suka ƙone. Idan uric acid ne, to iya moringa kawai ya ishe ki, shine maganin ki, zogale. Idan ki tabbatar fa likita ya tabbatar miki cewa na uric acid ne, ya za a yi wannan uric acid din ya ringa konewa daga cikin wannan gwiwar taki? Idan haka markaɗa zogale ki tace shi, ki ringa shan ruwan kaman so biyu a rana, kaman ko kof ɗaiɗai, two times a day. Idan kuma an fahimci cewa a'a, wannan ciwon gwiwar ƙarancin sinadarai ne, to me ya kamata ki koma? Ki je ki samu kuɓewarki ɗanya, ki je ki samu geranki, ki ringa yin tuwon gero da miyar kuɓewa. Za su samar da sinadarin carboxylic acid da ɓangaren glycerin. Don haka a wannan lokacin dama gwiwarki ba magani take buƙata ba, saboda aka baki magani, a'a, zai a baki pain relief, ciwon ya samu sauƙi, amma kina shanyewa sai ya ƙara dawowa, saboda dama jikinki ba wannan yake buƙata ba, a wani sinadari ne ya karanci, tunda ba bugewa kika yi ba, ba karyewa kika yi ba, ba hatsari kika yi ba, kawai ya samu. To don haka ki je ki wannan haɗin sai ki samu lafiya. Ina fatan kin gamsu. Na'am.
Assalamu alaikum. Tambaya ta a nan. Kamar yadda ka ce akwai sinadarin vitamin K da Kamar yadda ka ce akwai sinadarin vitamin K da calcium.
Eh? Ban ce ban ke ba.
Calcium D ne ko?
Yawa, vitamin D.
D da calcium. So wa'anne tsirrai ne suka daidai da wa'annan abubuwan da ake buƙata?
To, mun yi magana kan calcium. Calcium ɗin nan, abin da yake da high calcium a yanzu wanda za ka iya amfani da shi shine ɓawon kwai da muke zubarwa. Ɓawon kwan nan kuma musamman idan na zabo ne, ya fi ƙarfi. To ai kuna tambaya kuna surutu, ni kuma bana karatu a haka, ku saurara kawai. A daina.
Gaya musu nake yi su.
In yana bayani, saboda magana tana ɗauka direct, ko ya kuke magana ko musu ne sai ta ɗauko.
Idan kika samu wannan ɓawon kwan naki, kika wanke shi, kika shanya a inuwa ya bushe, za ki niƙe abinki. In kika niƙe shi, za ki ringa ɗiban ɗan rabin ƙaramin teaspoon kina zuba a cikin nono kina sha. To idan har ko hatsari zaki, in har ba mota ce za ta fita kanki ba, ba ƙaramin mummunan hatsari zaki ba, kina amfani da wannan, wallahi ki karye, saboda kashinki zai ƙarfi fiye da na kowane ɗan adam. Kuma ba ko zaki da ki ƙarfe da hannunki ko bango, to zai samu wannan kariyar da Ubangiji yake baki, saboda ƙara ma ƙarfi yake, sannan kuma zaki tsufa da ƙarfinki. Sannan kin yi magana akan vitamin D. Vitamin D ɗin nan, idan mun san ƙwallon kuka, ba akwai kwalba da nono ba? To ƙwallon nata shi yana ɗauke da vitamin D a cikin jikinsa, wanda idan kika same shi kika wanke, kika ɗan soya da gishiri, kika niƙa abinki, kika ɗan ringa zuba teaspoon a cikin shayi kina sha, to za ki samu sinadarin vitamin D, wanda kuma calcium baya aiki da shi sai da wannan vitamin D ɗin. Sannan abu na uku, kin yi magana akan, mun yi magana kai akan calcitonin hormone, wato shi ma ruwa ne da yake kula da ƙashin a jikin mutum. To wanda nono da muke sha yana ɗauke da sinadarin a jikinsa, man shanu yana ɗauke da sinadarin calcitonin hormone.
Wannan shine amsar tambayar da kika yi. Sannan mu sani cewa, ƙarin bayani, idan mutum yana amfani da wayannan abubuwan gabaki ɗaya, akwai ciwon da su likitocin ƙashi sun san shi, osteologist kenan. Akwai ciwon da ake fa ko kuma bakon ciwo ne, ana kiran shi da iltihabul azm wal makku, wato osteomyelitis, ciwon da yake sa ƙashinka ya ringa zaizayewa, ko kuma hakurin ma idan larurar ta faru. Da akwai wani a likita abokina da yake gaya min cewa akwai wani ya tafiya ma kawai kawai ya ji ya karye da kansa, kawai ya ji ya karye, ba buge shi aka yi ba. An samu wannan deficiency na wayannan sinadaran. To da za ki ringa amfani da wannan, to za ki samu kariya. Kuma haka wannan ciwo yana ba da kariya ga wannan ciwo na baya ga baki ɗaya ma, kowane iri ne. Idan har ciwon bai, in dai ciwon ya shafi ƙashi ne, bai da alaƙa da wani organs na jikin mutum. Idan yana da alaƙa da organs na jikin mutum, to kenan ki tafi ki samu likita, dan ba zai miki ba. Amma in dai ciwo ne na ƙashi, ko ake so ƙashi ma ya tsiro ma da wurwuri, ringa amfani da wayancin sinadaran, za a samu biyan buƙata. To sai wa tambayar.
Ina da tambaya.
Ina ji.
Kamar zancen ciwon siga da kai. To wanda yake da ciwon siga shi ma akwai type A ne ko type 1 ne ko type
Ki tambaye ki kawai.
To wani sinadarai ne su taimaka ga mai ciwon siga na farko? Na biyu kuma mai hepatitis B, ciwon hanta na biyu ɗin nan, shi ma wani sinadarai ne mutum zai ke amfani da su wanda ya riga ya kamu na su taimaka mishi abin har ya samu?
To alhamdulillah, kamar yadda kika bayani kuma mun yi briefing a karatun da muka yi, akwai pancreas, albankariya so take faruwa da ciwon sukarin ita a kankin kanta, saboda ana samun hawan sukari ya sama na ƙarancin, saboda ƙarancin insulin. Akwai ciwon sukari ta guda uku: akwai wanda ake kira da IDDM, akwai kuma NIDDM, sannan kuma akwai GDM gestational, shine na masu ciki. Kin fahimta? Idan mutum yana neman kariya ga ciwon sukari ko kuma ciwon sukarin ma ya faru, idan kika samu kabejin ki kina ci, kabeji yana ɗauke da sinadarin insulin a jikinsa. In kina ci zai ki samu kariya ga ciwon sukari. Idan kika ɗauki cucumber, yana ɗauke da sinadarin insulin a jikinsa. Idan kina amfani da shi za ki samu kariya ga ciwon sukarin, kuma in ya faru zai taimaka miki gurin samar da insulin. Sannan abu na uku, in kika ɗauki dusar wake da muke zubawa muke ba dabbobi, idan mun yi za mu yi alala ko ƙosai, da a ce za ki shanya ta, ki tsaftace ta, ki zuba mata kayan yaji da magi, ki dake ta, ki maida ta yaji, da kin samu kariya ga ciwon sukari, ko kuma idan ya faru ciwon sukarin zai taimaka. Abu na huɗu, idan kika samu dusar gero wadda kuke ba dabbobi, to da ke za ki zama dabbar, ki karɓo, ma'ana ke ki ringa amfani kamar yadda dabba take amfani da ta, ki karɓa, ki niƙe ta, ki sa mata kayan ƙanshi, ki ringa dama kamar salala. To da za ki samu kariya ga ciwon sukari, ko kuma idan ya faru za ta taimaka miki game da shi wannan ciwon sukarin. Abu na biyar, idan kika samu bitter leaf, wato shuwaka, kina yin miya da ita ko ki dake ta ki ringa zubawa a shayi ko a kunu kina sha, za ki samu kariya ga ciwon sukari, ko kuma idan ciwon sukarin ya faru in kina amfani da ita za ki samu lafiya. To abubuwan suna nan da yawa, amma iya biyar zan gaya miki. Sannan kin yi magana akan abin da sha ɓangaren hepatitis. To shi dama abin da kullum ake buƙata kawai preventive measures, wanda mun faɗe su ɗazu. Idan kika kiyaye wannan hanyoyin kariyan kawai na wannan ɓangaren larurorin, to su ma sun wadata, za ki samu kariya insha Allahu da ciwon hanta. Amma me sai ki haɗa da yawan yin amfani da kankana, ki ringa yawaita yin amfani da kankana. Sannan kuma me, akwai wani sinadari da ake kiran shi da albabunat, da za ki same shi ki ringa yin shayi da shi, to da kin samu kariya ga ciwon hanta kowane iri ne, ko kuma inda a ce ya faru zai taimaka ga mai larurar.
Menene shi kenan?
Eh, shine a can kasuwa za ki nema ki tambaya. Eh, to wannan su ne abin nan. Sannan kuma yawan yin amfani da su kansu kayan kanshi, to kuma suna wanke jini kuma suna wanke hanta. Su ne kamar citta, kanumfari da ɓangaren su masoro. Wannan shine amsa tambayar ki. Yawwa, now.
Ina ji. Wa alaiki salam.
Da ana game da issue ɗin waɗannan 'ya'yan kuka ɗin nan ciki wanda kace idan aka wanke, yawa ana soya shi da ɗan gishiri kaɗan. So na taɓa jin akwai wacce ta faɗi cewa amma soya shi ba tare da gishiri ake sawa ba. So wai yana burning cholesterol sosai shi waɗannan 'ya'yan kuka ɗin. Idan aka ɗan soya shi sama-sama, aka dake shi, aka tankaɗe, sai a dinga ɗan sawa a cikin abinci. Ta ce yana burning cholesterol sosai. So wani a dietitian sa na asibitin ma da ya gaya mata, kuma ita ya mata sosai. So shi ne nake son sake jin ƙarin bayani akan shi, hakan ɗin ne ko?
To, abinda baki sani ba, idan Ubangiji ya yi abu, yakan iya zuba masa abubuwa babu adadi. Abinda research ɗinka ya baka shi ka sani, haka kuma abinda wani ya sani daban. Kai lokacin da kake ganin cewa na gama karatu akan ƙwallo na kwalba, to shi kuma lokacin wani yake yi. Kin fahimta? Yawwa. Don haka mu yanzu in kika yi magana ɓangaren cholesterol a jikin mutum, ya za a iya ƙone, za mu gaya miki ƙwallon kwalbar, amma kuma mai tambayar ba a nan ta zo ba, shi yasa ba mu faɗa ba. In mun ga dama kuma ba za mu ce ki amfani da ƙwallon kwalba ba, sai mu ce ki amfani da zogale, shi ma yana ƙone cholesterol ɗin. Kin fahimci me nake nufi? Da fatan kin gane. Kin gane? To kin ga misali in kika fahimci amsa ta, to kin ga ashe to kuma ƙwallon kwalba ashe ba shi kaɗai ke ƙone cholesterol ba, ga moringa shi ma kuma yana yi. Ashe kuma ƙwallon kwalba ba iya sinadarin vitamin D yake samarwa ba, ashe yana ƙone cholesterol a jikin mutum.
So kamar shi zogalen, kamar ya za a amfani da shi?
Markaɗawa ake, daidai gwargwado zaki samu ki markaɗa, ki ringa shan ruwansa. Eh, yana ƙwaye, yana samar da wannan sinadaran. Amfani da bushashe, amma sinadaran kuma canjawa suke yi. Eh, saboda ko kamar yadda kowane abu da gan shi ilimi ne yake fitarwa. Idan ka ji an ce sha magani a kaza, idan kika ce za ki amfani da bushashe, zai miki amfani ɓangaren cholesterol, amma kuma zai fi kyautuwa ga masu olsa bushashen. Ga masu olsa da madara zai fi kyautuwa ga su. Kin fahimci me nake nufi? Saboda ai sinadaran sun ƙone, ya riga ya bushe. Shi wannan ai mai rai ne, shi yasa zai wancan aikin ne ƙone mai cholesterol kuma ya ƙone uric acid. Kin fahimta? A busasshen zai ƙone uric acid kuma ya ƙone cholesterol ɗin, amma kuma da mai ulcer ne zai amfani da shi, zai fi ganin amfaninsa yadda ya kamata. Ba wani wahala yake yi ba, mutum zai nemi irin seed ɗinsa, ki je ki shuka a gidanki. Ai ba wani tsada yake yi ba, da lallai sai busasshe.
Ana ya zan sha shi to shi fresh one ɗin don burning cholesterol?
One cup ne, one cup, one cup.
Kafin a ci abinci ko kuma anytime?
After.
Okay, after.
After meal.
Assalamu alaikum. Tambaya ne na sake dawowa, tambaya ga wanda yake da low blood pressure. Akwai take da ita jinin ba hawa yake ba, ƙasa yake yi. In ta je asibiti sai a bata ruwan gishiri da siga. Shi kenan abin da ake bata. To sai ta zama tana yawo da ruwan gishiri da siga a ko'ina take, ko a jaka, ko a gida, ko a inda take dai tana da yawo da ruwan gishiri da siga. Shin da Allah akwai a wannan harka da ake ta taimakawa, akwai wani abu za ta dinga amfani da shi?
To alhamdulillah, kamar yadda kika faɗa, mu ban mu waiwa Allah nan ba mu santa ba, sannan ba mu muke yin treatment ɗinta ba. Kamar na gaya muku a ɗazu, akwai abin da likita ba zai faɗa da ka ba. Su likitocin da suka ɗora ta akan wannan system ɗin, su suka san me dalili. Kin fahimci me nake nufi? Dan kin ga likita har likita ne, specialist ne, to duk abin da zai ba da kai ke yin sa bayan sa da ilimi da dalili, tunda abin da yake jikinki ba shi ke jikin hajiya ba. Kin fahimci me nake nufi? To sai dai idan kika ce mu kawai ba wancan labarin ba.
Wancan labarin.
Yawwa, tunda ai sai ka auna jikin mutum, sai ka mata tambayoyi, sai ka samo dalilai yake sa ka ce ga abin da ya kamata ka bashi.
Haka ne.
Kin fahimci me nake nufi? To sai dai idan kawai kika ce kina buƙatar wani magani ne zai taimaka wa masu hawan jini.
A masu sauka, masu low blood pressure.
Masu low BP kai, jininsu wanda yake yin ƙasa kenan, ya ringa yin ƙasa. To shi ma ana dubawa tukunna a ga menene yake haifar da hakan na wannan low BP ɗin, ya dawo ya daidaita. Don haka shi wannan zogale dai da aka yi wa hajiya bayani, inda za ki ringa markaɗa shi, shi kuma da kanumfari kina sha, to da ya ɗago da jinin.
Ya daidaita shi. Kun fahimta?
Kamar ƙwaya nawa za a saka?
Kamar guda biyar ma. Muna so mu gabatar da abu na ƙarshe ne. Tambaya, an gamsu da bayanin da aka yi? Kamar yadda aka yi muku bayani, dama kowane abu with measurement ake yin sa, da measurement da dosage in yadda za ka yi amfani da maganin a rana. Kin fahimci me nake nufi? Yauwa, kanumfarin da in kika samu kaman guda shida, dan Allah kuma shi kamar in ku samu kaman guda shida kika zuba a ciki, ya wadatar, ya wadatar. Zogale ɗanye daga wannan kanumfari in.
Mai ƙarin tambaya, bari a ba ku namban sa a misali.
Kun gane, wanda yake da yawa wani ƙarin bayani, to sai a nan a yi shiru. To, kamar yadda aka gabatar da practical na jikin mutum da kuma wasu bayanai da kuma tambayoyi da muka yi, to kamar yadda muka faɗa a cikin wannan tsarin makarantar tamu, sai muka yi ƙoƙari sai muka creating na ƙungiya a cikinta, muka yi forming na ƙungiya wadda za ta ringa taimakawa masu ciwon daji, wato sarɗan kenan, kansa, wanda na yi research akan maganin ciwon dajin tare da wannan ɗaliban nawa da suke taimaka min, wanda kuma na sa su a cikin ƙungiyar dai su ne za su ringa taimaka min a cikin ƙungiyar mu ringa yin wannan aiki na bawa masu ciwon daji magani kyauta ba tare da ko sisinsu ba. Wanda kuma a cikin research inda muka yi gano maganin, yanzu mun ba wa mutane magani akalla sama da mutum 10, da wanda suke ƙauyuka da kuma ana jin wanda suke cikin gari, wanda da sunayensu, wanda kuma yanzu haka akwai guda ɗaya ma daga ciki yanzu ya warke daga wannan ciwon dajin ma. Yanzu haka maganar da muke muku haka, mun gayyace shi ma zuwa wannan guri, to ba mu san dalilin da ya sa, don ku zo ku gan shi, al'umma 'yan jarida su ɗauka, kuma ya yi bayani daga bakinsa don a tabbata kuma da abin da muke. Mun bashi wannan maganin, wanda kafin mu babu inda bai je ba, ya je asibitin, ya je ya yi maganin gargajiya, amma bai samu nasara ba. Wanda da muka samu labarinsa, to sai muka ce za mu taimaka masa da shi wannan magani domin Ubangiji ya bashi lafiya. Mu za mu yi shi kuma Ubangiji ya bashi lafiya. To kuma cikin ikon nasa Ubangiji ya bashi lafiya. Wanda mun yi research a ɓangaren tsirrai da kuma jikin mutum, muka gano cewa akwai thyroid gland, wadda darkiya, wadda Ubangiji ya sanya a wuyan mutum a nan gurin kenan, wanda take kula da dukkanin wani kumburi ma na fibroid ne, wato ko goiter ne, ko tumor, ko shi ɓangaren kansa in. To lokacin da aka ce dabara ta farko da muka gano mu magance matsalar ciwon daji, lokacin da aka ce ciwon dajin ya faru a cikin jikinka, yana growing, yana tatse sinadarai a cikin jikin mutum, to wata hanya ya kamata abu a magance mai wannan ciwon? To sai muka gano cewa ai thyroid gland yana ba wa dukkanin jiki gudunmawa daga dukkanin munanan cututtuka. Idan aka fara yin balancing ɗin shi wannan thyroid gland ɗin, to ciwon kuma na kansa zai daina girma a jikin mutum. Zai daina me? Zai daina girma. Yanzu ba akwai breast cancer ba? Ba girma kullum yake yi ba tun yana ɗan ƙarami? To amma idan aka wanke thyroid ɗinka, aka yi balancing na hormones ɗin tare da sinadarai da magunguna, to kuma wannan girman da kansa yake yi sai ya daina. Abu na biyu, yanzu wata hanya mai kuma za a yi? Ya za a yi kuma a ƙone ƙwayar cutar bacteria ɗin, wato ta cancer cell da take cin jikin mutum, take tatse dukkanin sinadaran? To kuma sai abu wannan, sai mu gano hanyar da za mu magance wannan in ita ma ya ƙone ƙwayar cutar, ya kuma tsaye da shi daga spreading a cikin red blood cell, ya daina yaɗuwa a cikin jijiyoyin jini. Sai muka gano wannan hanyar ita ma. Sannan hanya ta uku shine ya kuma za a yi dominating in ciwon gabaki ɗaya, a kassara shi, a lalata shi. To wannan hanyoyi guda uku muka gano muke taimakawa mutane da magunguna kuma suke samun lafiya. Wanda ita wannan thyroid gland ɗin tana ɗauke da tubalan halitta na ɓangaren follicular cells da kuma abin da ya sha ɓangaren thyroid cells, wanda suke tattara wa mutum calcium a cikin jikinsa, wanda wannan calcium ne shine kuma abin da wuya yake buƙata Ƙoda take buƙata da kuma hanji da kuma dukkanin wasu sauran mai sinadarai. Sannan kuma take samar da sinadarai na ɓangaren thyroxine T4 da kuma ɓangaren thyronine T3 wanda suke taimaka mata. To wanda in aka samu da dukkanin wayannan sinadaran gabaki ɗaya, to wannan ciwon, ko da a ce na ɓangaren fibroid ne ma, ko ɓangaren tumor ne, ko ɓangaren goitre ne, ko ɓangaren kansa ne, to insha Allah za mu iya dominating ɗinsa. Amma abin da muka samu tabbaci yanzu a kai kuma muka gwada muga yana yi shi ne ɓangaren ciwon daji. Ba mu zo kan wayancan su ɓangaren fibroid ba, da ɓangaren abin da sha ɓangaren tumor, da kuma abin da sha ɓangaren goitre. To wanda bayan mun gama wannan research din shine muka yi creating na shi wannan maganin wanda muka sa masa anti-cancer. Idan kana fama da lalurar, za ka riƙa sha. Amma idan kana fama da lalurar, ba shi kaɗai ba ne, saboda a bayani na kundi na yi bayani akan kusan matakai uku. Akwai matakin da ake bi, ai kaza, ai kaza, har a kai mataki na ƙarshe. Wannan su iya na sha ne kawai, wanda mun create su, muka sa musu anti-cancer formula 1 da kuma anti-cancer formula 2, wanda muke ba mutane kuma suke samun sauƙi. Sannan haka wanda kuma yake neman kariya ga ciwon dajin, to ma shi ma kuma zai iya yin amfani da su cikin ikon Ubangiji, kuma insha Allah zai samu kariya ga dukkanin wannan muni na wannan ɓangaren ciwon daji. Wanda kuma mun yi formula shi irin ta asibiti, ba wai za ka ɗaga ka shanye ba ne. Kamar yadda za ki sha maganin asibiti, haka za ki sha wannan. Za ki sha wannan murfi ɗaya ko murfi biyu is enough to you, ya ishe ki. Ba wai sai kin kunduma ko kuma ki haɗa ba. Mu ba irin wannan gargajiyar muke yi ba. Kun fahimci me nake nufi? Yanzu ma muna nan muna ƙoƙarin ya za a ƙara inganta shi, amma babu kayan aiki ne da za a inganta sun, wanda za a ƙara inganta shi, sannan kuma a ƙara masa sinadarai, sannan kuma a ma je a ƙara tabbatar da shi ɓangaren NAFDAC, kuma a ƙara gwada shi akan cewa abin da muka ce in yana yi, yana yi. To duk wannan abu ne da yake buƙatar taimakon al'umma da kuma taimakon gwamnati. Mu kaɗai ba za mu iya yi, tunda mun yi research iya namu, Allah ya gani, ba don mu samu kuɗi ba, don mu taimaka al'umma. Saboda da muka fara yi ba kuɗi muke karɓa ba, ai kuɗinmu muka zuba muke haɗa maganin, kuma muke zuwa muke ba mutane kuma suke warkewa. To kaga mu yana buƙatar a taimaka mana. To wannan shine research na farko wanda insha Allah mun gano maganin, kuma insha Allah yana yi. In ke ma kina da mai ciwon daji, ki kawo shi, za a ba shi wannan maganin ciwon daji. In har bai fi ƙarfin mu ba, zai samu lafiya. Ki kashi, za a yi masa magani kyauta ba tare da ko sisi ba. Mu abin da muke buƙata, a'a, masu hannu da shuni su shigo, mu su taimaka mana da kayan aiki, ko kuma talakawa sai ku ringa taɗa ta nan ɓangaren. Gwamnati ta taimaka mana da kayan aiki, ko kuma sai ku ringa taɗa ta ɓangaren mu. Tunda mu mun yi research, gwamnati ta taimaka mana da kayan aiki, masu iko su taimaka mana, mu kuma ringa taimaka al'umma. In ba haka ba, to ai abun mutuwa zai yi, ko ba haka ba? Yawwa. Sannan abu na biyu, abin da muka yi yanzu, dama abubuwa wanda muka ɗauka, mun ɗauki yanzu ciwon sukari, shi ma mun yi create magani a kansa, gashi. Amma me ba warkar da ciwon sukari yake ba, a zance na gaskiya. Daidaita sinadarin insulin yake yi kawai a cikin jikin mutum, yadda zaka zauna lafiya. Amma ba mu dakatar da research mu ba. Yanzu abin da muke yin ƙoƙari, ya za a yi fito da duniya maganin da zai yi dominate in ciwon sukarin gabaki ɗaya kawai, in kin sha zaki warke. Yanzu akan wannan research muke. Amma shi wannan da muka yi, in kina da ciwon zaki samu relief akan wannan matsalar. Sannan abu na uku, muka fitar da maganin hawan jini. Shi wannan magani na hawan jini yana yi kamar yadda muka gano wannan formula zaki warke ko zaka warke. To shi ma wannan in dai kana sha akan hawan jini zai daidaita. Amma ba iya magani ba ne, za a baka shawarwari akan wasu cimaka da za ka ringa amfani da su, da sinadarai da za ka ringa amfani da su, za ka samu lafiya. Wannan formula guda biyu su muna da tabbaci suna yi, amma na wannan ciwon sukarin ba mu gama tabbatar da shi ba. Yanzu akwai abubuwan da muke research a kai, kuma muke buƙatar kayan aikin da za mu yi research ɗin, wanda za mu gano maganin wanda yanzu a duk shekara yana kashe mutane dubu ɗaruruwa, ciwon sukari. Kuma kullum ka je asibiti sai dai a baka maganin da zaka sha kawai, ko gurin masu maganin gargajiya ko Islamic, maganin da zai daidaita sukarin Ka ɗan samu sauƙi, amma me ba fa da zai warkar da shi ba fa, ba zai warkar da shi ba. To da haka yanzu muna nan muna aiki akan ya za a yi mu tabbatar da formular ta inganta kamar yadda muka yi na hawan jini, hypertension, muka yi na ɓangaren surɗan, wannan ciwon daji, shi ma mu tabbatar da shi. Sannan akwai magani na huɗu da shi ma muke bincike a kai, wato maganin ciwon hanta da kika tambaya ɗazu a kai. Shi ma yanzu mun ɗauki hanya, kuma a cikin formular da muka fitar yanzu da za mu ɗan san miki ki amfani da ita, kuma ki amfani da wasu shawarwari, kuma a baki wani abu shi ma ki amfani da shi, to da a yanzu ma kika yi amfani za ki iya warkewa. Amma ba mu tabbatar da maganin ba. Muna nan muna haɗa shi ma formular yadda za mu yi maganin ciwon hanta guda ɗaya kamar yadda muka yi wannan kawai. Kina sha, in ciwon ya faru kin tabbatar, to insha Allah zai magance wannan ciwon hanta. Sannan abu na biyar shine ɓangaren matsalar koda da take kassara mutane, take kashe su a wannan lokacin, maza da mata. To su ma yanzu haka mun fara su ma research akan abubuwan da za su yi dominating na wannan ɓangaren ciwo na ɓangaren koda, koda ko a ce wani iri ne, koda a ce kidney stone ne, dutsen da yake fitowa cikin koda. Muna nan muna research akan sinadarai wanda ba su da illa, ba su da cutarwa, da za su iya narka wannan dutsen in har ba su fi ƙarfin maganin ba, in har bai girma ba. Saboda kun san wani sa'in ciwo idan ya girma yakan iya fin ƙarfin likita ko ya fi ƙarfin mai magani, wani sa'in sai a ce a yi aiki. Mu kuma yanzu abin da sa muke wani research in a takaita yin fiɗa an ga mutane, yadda za a baki magani kawai insha Allah ki samu lafiya ba tare da an yanka jikinki ba, ki samu lafiya akan lalurarki. To wannan shine takaitaccen bayani akan ƙudurinmu na abubuwa guda biyu na wannan practical da wannan ɗalibai da suka yi wannan karatu, da kuma gabatar da wayannan magunguna na ɓangaren ciwon daji da ciwon sukari da kuma na ɓangaren hawan jini, wanda kuma muna kira daga dukkanin al'ummar musulmi da ƙungiyoyi ma, ga iyaye mata da dukkanin wasu masu hannu da shuni da gwamnati da su shigo su taimaka mana a cikin wannan tafiya, saboda mu kaɗai ba za mu iya ba. Muna buƙatar kayan aiki, ko da a ce ɗan abin da muke zuwa muke wankewa da ciwon daji ciwo ne. Yanzu muna amfani da face mask, muna siyan face mask, muna siyan safa, muna siyan auduga, muna siyan man zaitun, muna siyan farin kyalle da za mu ɗora ƙafarka ko hannunka a kai mu wanke, don ya zama cewa an samu hygienic a gurin. Mu wanke da kuma spirit ɗinmu da muke amfani da shi, wanda spirit ɗinmu mu da muke amfani da shi gurin wanke ciwo ba irin na asibiti ba ne. Mu spirit ɗinmu lemon tsami ne spirit ɗinmu, da shi muke amfani. Shine zai ƙone wannan ƙwayan cuta na ɓangaren bacteria inda muka tara a gurin. Sannan shi kuma wannan man da za mu shafa na zaitun mun wanke ciwon, shi zai hana wata ƙwayar cuta ko da ce ta taho za ta hau kan ciwon. In ka shafa wannan man zaitun, to sai ta faɗa kan wannan man zaitun, shi kuma zai ƙone ta, ba zai dangane ga jikin mutum ba. A ina fatan mun gane. To baya ga wannan, su kansu akwai kuma sinadaran magungunan ai da kuma robobin haɗa maganin da ma guri wanda ya kamata da za a yi mana, wanda za mu ringa yin gwaje-gwaje, wanda a yanzu duk ba mu da a wayannan guraren rarrafa za mu. To in kaga ya kasance ba mu samu irin wannan gudunmawa ba, tun muna yi da ƙarfin mu, to ta rana za mu kasa mu ajiye, wanda kuma al'umma ce za ta yi asara, ko ba haka ba ne? To sannan abu na ƙarshe shine ga yanzu wayannan ɗaliban su ma sun gama wayannan karatun. Mun ƙirƙiri makarantar don a koyar da su karatun harkar lafiya kuma su samu aikin yi, tunda akwai matan aure a ciki, akwai ma wadda take, akwai wanda suke ma marayu ne a ciki, sun shigo su koya don su koyi sana'a, su koyar da 'ya'yayensu. To amma yanzu sun gama karatun, ba su kuma da jari a hannunsu. To komawa gida za su ci gaba da bacci, abin da aka yi musu bai musu amfani ba. Sai kun shigo kun taimaka musu da jari da za su riƙe kansu. A yanzu ni dai Ubangiji ya Allah ya riga ya bani ilimin nan, kuma na yi abin da ya kamata, na koyar, ban ɓoye ilimi ba. In dai kana ɗalibi na, to duk abin da na sani, in miliyan za ka samu akan harkar lafiya, zan koya maka, kuma zan gaya maka ba tare da mugunta ba. Ka je ka sani, ganin damar ka ne ka bi, ka je ka yi amfani da shi, kai ma ka taimaka. To da haka muna kira ga al'umma, ku fito Ku zo kuma a yi wannan tafiya da ku, ku kawo 'ya'yanku su shiga wannan makaranta, kuma ku taimaka wa wayannan ɗalibai da abin da za su riƙe kansu. Sun koyi magunguna irin na mata, sun koyi magunguna na kiwon lafiya, amma yanzu aka ce ba jari, za su koma ne su ajiye kwalin nasu da aka ba su, su koma su dinga bacci, karatun bai amfani ba. To wanda muna kira ga gwamnati da ta shigo ta taimaka wa wayannan ɗalibai da jari, ta taimaka mana ma da kayayyakin aiki ma akan karatun. Akwai kayan aiki da muke buƙata shi kansu wanda za mu ringa nuna ɗalibai tun a aji ma, mu nuna musu cewa abu kaza abu kaza ne, amma babu. Yanzu kun ga in banda na gano wannan hanyar, to practical ɗin ma ba zai yiwu ba ai. Ko ba haka ba ne? To abin da muke kira a gwamnati nan, mu a su ma masu maganin gargajiya fa akwai masu ilimi a cikin su. Yauwa, ni na zaɓi wannan ɓangaren ne kuma dan na haɗa shi da harkar lafiya. Yauwa, sabida ni na fi ganin tafiyar a ɓangaren harkar lafiya a ɓangaren natural medicine, saboda ni abin da na fahimta, duk ciwon da muka sa shi a gaba a ɓangaren natural medicine, to fa za mu iya dominating in shi, ba wai mu kwantar da ciwon ba. Shi yasa na ɗauki wannan fannin, kuma kullum nake researching kuma nake yin karatu a kai ba tare da ƙaƙƙautawa ba, kuma har na forming makaranta kuma nake koyar da ɗalibai. Da haka muna kira da al'umma su shigo su taimaka wannan ƙungiya da wannan makaranta da dukkanin ƙarfinsu. Ko zuwa da kai nan gurin shi ma gudunmuwa ce. In ka je ka yaɗa, abu ne na alkhairi, ko baka ba da ko sisi ba, ko baka yi komai ba, zuwan naka ma shi kansa alheri ne. To wannan shi ne takaitaccen bayanin da za mu yi insha Allahu. Muna fatan Allah Ubangiji ya sanya wa wayannan ɗalibai da suka yi wannan karatu albarka a cikin abin da aka karantar da su, kuma mu ma Allah ya sa mu ringa amfani da takawa gurin koyar da su in bisa shi, ba don wani abin duniya ba ko kuma don ganin idon wani ɗan adam. Eh? Me za mu yanzu? Kana so ka yi magana ne? To ina zuwa.
To, dakta, ba abin da zan ce maka yau sai godiya.
Alhamdulillah. Baiwa Allah ta yi, kuma Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma insha Allah wannan ƙudiri nata da ta faɗa yanzu dama a kansa muke. Yauwa, kamar yadda na riga na gaya muku, wannan magani gashi za ka sha, ciwon zai kwanta. Mu yanzu ba buƙatar mu ba. Ya za a yi kawai in mun sa ciwo a gaba ciwon ya warke kawai. To yanzu research ɗin da muke kai kenan. Amma menene na gaya mu ƙalubalen mu? Rashin kayan aiki. Ko ba haka ba ne? Da haka insha Allah yanzu za mu a ka zo mana, za mu ka baka bayanin. Kun gane ko? Insha Allah a yanzu akan wannan bigiran muke. Kun gane? Kuma insha Allah yanzu za mu gabatar da a shi ma a ubangidanmu, wanda shine sanadiyar zuwan mu wannan guri, wanda shi ma babban yaron malam ne, wanda shine sanadiyar mu zuwa gurin nan. Ni ban san malam ba, in dai ba a social media ba haka ko tafsirinsa, amma sanadiyarsa shi ya haɗa ni da malam, kuma har malam ya ja mu a jiki domin mu zo mu gabatar da wannan abu, kuma shi ma ya farin ciki da haka. To muna fatan Allah ya shi ma ya saka masa da alkhairi da ya wannan, ya ba da gudunmawa ta alkhairi ga shi malam gabaki ɗaya. Da haka insha Allah muna gabatar da shi, wanda dan uwanmu ne, ubangidanmu ne, kuma wanmu ne, wanda ake kira da Ubandala. Yawwa.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, na yi matuƙar farin ciki mara misali sakamakon yadda na ɗauki abin ma ya wuce. Kuma a matsayina na shugaba na ƙungiyoyi a jihar Kano, ƙungiyoyi daban-daban, wanda muka duba cancanta malam ya kira ni, muka zauna, muke bashi gudunmawa. Kuma shi ma wannan abokina Na ga ƙudurinsa na taimako da yake al'umma, na zo na samu malam muka tattauna da shi. To alhamdulillahi, abin da nake kira da shi a nan guda ɗaya, iya wannan ƙungiyar ana misali ta zamanto zakaran gwajin dafi a cikin ƙungiyoyi na wanda suke maran baya, domin akalla ina da ƙungiyoyi sun kai 50. Da a ce kowace ƙungiya za ta danga ƙoƙari tana fitar da wani abu yadda suka fitar da likitanci ta ɓangaren magunguna, wata ƙungiyar ta fitar da wata sana'ar ko wani abu, da an ci gaba. Saboda haka insha Allah yanzu za mu ɗora ɗamara, musamman wannan lokaci na kakar zaɓe, ga shugabanninmu da suke arewacin Najeriya, kamata su duba wannan abun, su ba da muhimmiyar gudunmawa ga wannan ƙungiya, ko kuma in ce wannan makaranta wadda take ƙoƙarin tallafa mutane. Don tallafi ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne. Tallafi na ɗaya ga aikin yi da za a samu ga mata da sauransu. Tallafi na biyu ga lafiya da za a dinga samu. Tallafi na uku abu ne wannan in mutum ya iya zai ta koyar da shi har abada, wannan ya karu, wannan ya karu, wannan ya karu. Saboda haka muna buƙata insha Allah, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ƙoƙarin da za mu a cikin tsakanin ƙungiyoyinmu mu ga wannan ƙungiya ta lafiya ta tashi, za mu iya matuƙar ƙoƙarinmu alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nake cewa bisalam, kuma Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu Malam Ibrahim Khalil nasara. Sunana Ibrahim Sani Ubandala, shugabannin ƙungiyoyi na jihar Kano, kuma ina tafiya ga Malam Ibrahim Khalil yanzu. Alhamdulillah, bisalam wa assalam. Kuma ni kaina ɗan kasuwa ne, insha Allah in muka zauna da shi ɓangaren turare nake. Yau yau ina jin ki.
Kamar yadda malam yake da kudiri, shi malam namu yake da kudirin da za a tallafa wa al'umma. To yana ƙoƙarin yana son ya yi asibiti da za a riƙa kwantar da marasa lafiya, ana zuwa ana duba marasa lafiya waɗanda in ma kwanciya ta kama za a kwantar da su a nan, amma ba shi da halin da zai yi wannan.
Albishirinki.
Shi ma muna
Kina ji na? Da rarrafe aka ci yaro kan tashi. Kuma sananni shugaba ne na ƙungiyoyi, duk abin da muka san za mu ci gaba shi muke ƙoƙari muke yi. Kuma malam ina tare da shi, kuma duk abin da za mu yi a ƙungiyoyi, tunda ai ƙungiyoyi ne suka yi ninkin a cikin ƙungiyata, ita kanta wannan ƙungiya tana cikin ƙungiyata, kin gane, tana cikin ƙungiyata. Saboda haka duk abin da za a cikin ƙungiyoyi, ko tallafi aka bayar da wani abu a cikin ƙungiyoyin nan wajen guda 30 da wani abu, wallahi ba ƙungiyar da za a kira a bata tallafi kamar wannan ƙungiyar. Kuma duk inda muka je ko wani abu, duk wanda ya ga wannan abun da za a yi, ai dole zai muhimmi ya ba da gudunmuwa. Kuma za mu yi ƙoƙari duk yadda za mu shiga mu fita. Ai yanzu aka fara, ba ku da matsala, insha Allah wannan ƙungiya ta gama ci gaba alfaran manzon Allah. Yawwa, kuma sannan za mu duba wasu daga ciki insha Allah, in muka nutsu da sauransu, za mu fara koya musu irin haɗa turaruka da su farshina da sauransu. Daga nan ma ƙara samun wani tallafin daga ba, kuma a cikin wannan ƙungiyar duk za a samu wannan insha Allah. Na gode, bisa akwai babban
Sallallahu alaihi wasallam. A ba yi ka samu. Fatiha ɗaya, kulhu uku. To ni da ana yarda sai na ba da shawara. Akwai wani abu da ake yi, shi ma bai saba ba, kamar yadda na ji malam yana faɗa. Idan aka yi abu mutane su yi tafi. To kamata yi a ce su yi kabbara. A zaɓi guda a cikin abu guda biyu, ya kamata a zaɓi wanda ya fi cancanta da mu. Idan muka zo muka haɗu da mutanen da tafin ya kamata a yi, sai a yi. Amma yanzu ya kamata a ce a nan Malam Khalil yana nan, duk lokacin da aka yi magana sai a yi tafi. Za ma a rikita masa ƙwaƙwalwa ya kasa gane a wani taro ake yi. Mu malaminmu ne, mu malaminmu ne, mun san shi, kuma shi ya fi son a ɗauki abin da yake da sauƙi. To Allahu akbar ta fi sauƙi, ta fi lada, ta fi razana wanda shi bai san ake nufi ba. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.
Allah ya saka.
Ina baban Maryam.
Masha Allah.